Kun san ildiba'i? Ka san dama in an ka zo harrama, maza in za su harrama da haji ko umra, to za su cire wa'annan tufafi na al'ada, sai su sa zanna biyu, su ɗaura zane guda, su lulluɓa zane guda. Eh? To in an ka zo, ba wanda ya zo da kyalle, ba mai rawani. Akwai, sai dai bai, eh? Ba mai kyalle ko? To wai in nuna muku practically. To kun dai san yadda alhazai ke yi, alhazai maza banda mata. Eh? Alhazai maza za su cire taggo da babbar riga da wando duka za a cire, har ƙaramin wando duka za a cire. Sai su ɗaura zane guda, su lulluɓe zane guda. To ya an ka zo lulluɓen, gaba ɗaya ake lulluɓe jiki. Gaba ɗaya ake lulluɓe jiki. To da an ka kai bakin Ka'aba za a fara ɗawafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ildiba'i. Ildiba'i shine in an ka lulluɓa, sai a fito da hannun dama ga fi kafaɗar dama, sai a fito da ita waje. Eh? Abin in babu yana da wahalar nunawa. Babu mai samu muna, babu mai kyalle ko da kusa ko zane akai, ba ga zanna can ba, ɗauko ga zane can, ga bargo can. Ba lage ba, miƙo min zane guda, ba lage ba. Kawo mana. Kai kana taya kamar wanda bai da laka. Yawa, ta tsaye ko? To kaga yanzu namiji, maza duk za su cire waɗannan tufafi. Sai su ɗaura zane guda, sai a lulluɓa guda. In an kai, in za a harrama da hajji, sai a lulluɓa. Ko ina ba a barin ko ina waje. Ko? Sai a lulluɓa. Kaga yanzu an rufe ko ina ko? Da an ka kai Ka'aba za a fara ɗawafi, sai Annabi ya yi umarni a yi ildiba'i. Ildiba'i shine sai a fito da kafaɗar dama, sai a sa wannan ƙarƙashin hamattan dama haka. Kaga wannan damce na hagu yana rufe, amma wannan damce na dama a fito da shi waje. Me hikimar yin ildiba'i, fitowa da damce guda? Saboda daga cikin wuraren da ake gane ƙibar mutum, damce na ciki. Ba mushrikan Makka sun ce masassarar Madina duk ta lalata Annabi da sahabbai ba? To a nuna musu ƙibar muna nan. Don haka sai Annabi ya umarni a fitar da damce guda. Wannan shine ildiba'i. Wuri guda ake yin ildiba'i. Kaga da bakin miƙaci na Madina da sun kai harama, ba su yi ildiba'i ba, ana nan lulluɓe da zane. In ka yi harama, kana nan lulluɓe da ba inda ba kafaɗar da za ka bari waje. Muna tare? Har lokacin da an ka iso Makka, har lokacin da an ka isa Ka'aba. To in ka zo Ka'aba zuwanka na farko, ɗawafin farkon da za ka yi, to nan ne an ka sunnanta yin ildiba'i. Ga ɗawafin farko, ɗawaful ƙudumi kenan, ko ka ce ɗawaful umra, to sai ka yi haka. To sai a bar wannan damce. Sannan sai ɗawafi shuɗi nawa ake yi? Shuɗi bakwai ko zagayen masallacin Ka'aba sau bakwai. Sai Annabi ya yi umarni, to shuɗi uku na farko, shi ma ga ɗawaful ƙudumi, ɗawafi na farko wanda za a yi. To shuɗi uku na farko cikin bakwai a yi da sassarfa. A ɗayan sassarfa haka. Wanda bai da lafiya yana iya sassarfa? Madalla, a zagayo ɗakin sau uku na farko don su san lafiya lau muke. Ina fatar kun fahimta. To amma da zarar an ka ƙare ɗawafin farko, to shi kenan kuma za ka lulluɓe zanin har ka ƙare aikin hajjinka ko umra, ba a sake sakin kafaɗa ba. Haka nan za ka ci gaba da barin kafaɗa, sai a ci gaba da lulluɓe. Ina fatar kun fahimta. To madalla. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai kowa ya fito da damcinsa na dama don su san ƙiban mutana nan. Sannan shuɗi uku na farko sai an ka samu wasu da cikin manyan garin kuma waɗanda ba su gudu ba, sai sun ka koma inda Hijir Ismail take. Ina Hijir Ismail? Ko ga waɗanda ba su zo ba, ko ga hoto, ba kuna ganin Ka'aba ba?
To nan can ɓangaren yamma na Ka'aba ba akwai wata ƴar guntuwar gina da an liƙi ga Ka'aba ba? Wata rana kafin a tayar da sallar farilla kuna ganin mutane na shiga ciki suna nafilfili. To nan wannan ƴar guntuwar katanga, wannan ɗan ɗakin shine Hijr Isma'il. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shi ma Hijr Isma'il duk ɓangare ne na Ka'aba. Wata shekara an kai ruwan sama, gebe ya biyo nan ya raunana gina Ka'aba. Sun ka nemi kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzanci, sai sun ka ce a rusa Ka'aba a sake gina sabon ɗaki. To sai an kai gangami tun zamanin jahiliya, ɗakin Allah za a gina, kan wanda ya kawo dukiya ta haram. Kowa duk abin za ka tabbatar da halal ne. To abin da sun ka tara bai kai a ɗauki kusurwoyin guda huɗu na Ka'aba ba, sai sun ka raga wannan ɗan kingin fili. Don haka ɓangare ne na Ka'aba. Shi yasa da Aisha ta koka ma manzon Allah tana son ta shiga cikin Ka'aba ta yi sallah, sai Annabi ya ce ta shiga cikin Hijr Isma'il ta yi, ai nan ma Ka'aba ce. Don haka in baka samu daraja an ka buɗe ma Ka'aba ka shiga ciki ba, yi ƙoƙari ka shiga cikin Hijr Isma'il da shi kowa na iya shiga kai sallah. To in akwai lada, ladan ka guda da wanda ya shiga cikin Ka'aba. Shi yasa kaga ai nafila ɗaya aka in za a farilla sai a kore kowa, sai a kulle wurin, tunda fuskantar Ka'aba sharadi ne da cikin sharuɗoɗin sallar farilla. Ina fatar kun fahimta. To sai wasu manya da cikin manyan garin da ba su gudu ba sai sun hakomo nan cikin Hijr Isma'ila don abin ga don ganin yadda manzon Allah da sahabbai na koma. To shine Annabi ya umarci sahabbai a yi sassarfa. Ya an ka yi sassarfa, da ina aka fara dawafi? Da inda Hajarul Aswad yake, nan za a fara dawafi ko? Da bakin nan an fara sassarfa, an fara sassarfa har aka inda Hijr Isma'ila. To wancan ɓangare in ka wuce Hijr Isma'ila, nan ne Rukunul Yamani yake. Da Rukunul Yamani yanzu kamar dai teburin nan ba kusura huɗu gare shi ba, to haka ɗakin Ka'aba yake. Yanzu kamar wannan ɓangaren, waccan kusurwa, nan Rukunul Yamani yake, nan kuma na Hajarul Aswad yake. Can da baya, wanga ɓangare da baya da yamma, nan ne Hijr Isma'il yake. To mushrikai masu ganin yaya manzon Allah da sahabbansa na koma suna na cikin Hijr Isma'il. Sai Annabi ya ce da nan an ka fara dawafi ayi sassarfa, ayi sassarfa, ayi sassarfa. Kaga an zo an ci musu Hijr Isma'il an wuce su. To yan an haka Rukunul Yamani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ayi tafiya, tunda yanzu ba su ganin mu, sai ayi tafiya har a kawo ga Hajarul Aswad. To haka shudi uku na farko duka da sassarfa ake, ba gudu ba. Kana zuwa kana dunguzan mutane, kana tunkuɗa, a'a, sassarfa shi ma in akwai allowance. In babu allowance ba daidai ba ne ka cutar da ƴan uwanka. To sai a ɗan yi sassarfa, a yi sassarfa shuɗi uku na farko. Da an shuɗi uku na farko sassarfa ta ƙare. Ina fatar kun fahimta. Sauran shuɗi hudun da za a yi na ɗawafi babu, normal tafiya za ka yi. Sannan wannan sassarfar kamar ilɗiba'i ne, na ce muku ilɗiba'i lokacin da an ka zo ɗawafin farko ɗaya aka ilɗiba'i, da ka ƙara ɗawafin nan na farko za ka lulluɓa zanin ka ba ka koma sakin damcinka na dama waje. Muna tare? To haka sassarfa, ɗawafin nan na farko shi ɗaya da sassarfa, shi ma shuɗi uku na farkonsa, sauran shuɗi huɗu na ƙarshe normal tafiya ake yi. To daggare shi ‘yan ɗawafi 1000 za ka yi kafin ka baro Makka, babu sauran sassarfa kuma, da tafiya ake ɗawafi. Muna tare? Ka san suna cikin common mistakes da alhazzai ke yi an ka zo aikin. Wanda za ka ga kullun zai ɗawafi guda ne. Ɗawafin farko ɗawaful qudum shi ɗaya da wannan sassarfan, shi ma shuɗi uku na farko, shuɗi uku na ƙarshe normal tafiya ake yi, ba a sauri balle gudu. To da ka ƙara wannan ɗawafi na farko, ɗawaful umra ko ɗawaful qudumi, babu sauran sassarfa kuma. Duk ɗawafin da za ka yi, in sau miliyan za ka yi ɗawafi, da tafiya, normal tafiya za ka yi abinka. Na fatar kun fahimta. To haka dai daɗa an ka yi an ka ƙare, sai sun ka zo suna suka kansu su mushrikan Makka, ganin irin ƙarfin da aga sahabbai, manzo Allah da sahabbai. An ka ce to waɗanda an ba su da lafiya ka iya sassarfa, ka diba yadda suka kama wata jimina. To kaga shine cikin wata riwaya ta hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka haya isa Makka ya ce kawai wanda ya bari mutanen Makka sun haga wani abu wanda ba daidai ba gare shi. Shi yasa matsayinka na musulmi ba daidai ne kana tahiya lamai lamai kamar wanda bai da lafiya ba, a'a, ka taka kamar namiji. Amma kuma kakka yi tafiya irin ta mahaukata kamar za ka tashi sama, kamar wanda ya ci hawan doki. Ka gani, wa qasid fi mashika kenan.
Ka tsakaita ga tafiya, baka yi tafiyar raggaye ba balle makiya su rena ka, baka yi tafiyar mahaukata ba balle a ɗauke ka mahaukaci kuma a rena ka. A matsakaiciya, da gani an san wannan namiji ne kuma lafiyayye.